To haƙiƙa ka sani, kar ka yadda ka zamo bawan mutane waɗanda aka yi tafiya su suna da guzuri, kai baka da guzuri, to sai ya zama cewa ka zamo kallun ala maula, jira kake a san maka. To inda ma a ce a rayuwar duniya ne wani yana iya san wa wani, amma a lahira fa ba wanda zai san maka komai. Yasa farkon ƙalubalen da mamaci yake fara fuskanta ko mai rai yake fuskanta bayan mutuwa in an tashi alkiyama shine warwarewar dukkanin wata nasaba. A duniya ne kake jin wane babanka ne, wane yayanka ne, wance matarka ce. A duniya kukan ɗan taimaki juna, wani in baka da abu sai ya baka, ko kyauta ko aro. To a lahira ba wannan. Fa iza nufika fi suri fala ansaba. Idan an tashi alkiyama to ba maganar nasaba, ba maganar cewa wane babana ne, ballantana in tuna da wannan tausayi na uba da ɗa har in nemi wani abu a wajensa ya bani. Ba magana cewa wance babata ce, ballantana irin tausayin uwa ya ɗauke ta ta taimaka mun. Ba magana cewa wance matata ce, ballantana soyayyar miji da mata har ya sa ta taya ka damuwa da jimami da koke irin yadda haka yake faruwa a rayuwar duniya. Babu wannan. Yasa Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da kana ganin baban naka amma zaka gudu ka bar shi, shi ma ya gudu ya barka. Kana ganin mahaifiyar taka zaka gudu ka barta, ita ma ba ta son ku haɗu. A rayuwar duniya idan ka shiga bala'i so kake kaga ƴan uwa, amma a lahira ana cikin bala'in kuma kowa yana gudun kowa. To da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa akwai aiki ja a gabanmu. Babu abin da zai rage mana wannan nauyi da kuma nisan wannan tafiya face imani na gari, wanda kuma babu abin da a yau muke fuskantar barazana game da shi sama da barazana akan abin da ya shafi imani.